Abun da muke cewa kullum wannan abun fa, in dai an himmatu, an sa niyya, an sa adalci, insha Allahu za a iya yin sa. Kuma yanzu Borno ta nuna mana cewa ga fa hanyar da za a bi, ga alƙibla. Kuma dama nan muke ta nuna wa jama'a cewa abubuwan da ya kamata a yi, kuma abu ne wanda za a iya yi. Alal misali, muna da matsugunai wanda ake cewa grazing reserve a turance. A kowace jiha, yawancin jihohin arewa suna da su. Yawancinsu kuma suna nan, walau wasu mutane sun su kafa sana'o'i a ciki wanda ba na kiwo ba, dama don makiyaya aka yi su. Amma akwan a tashi makiyayan ba su zo ba domin ba a samu abubuwan more rayuwa da sana'a ba. Amma duk da haka ni na ittifaƙin cewa in dai an fara yi, tun da shike an fara yi a nan Borno, mun ga misali, mun ga gashi nan an nuna mana yadda ake wannan abun. Kuma na tabbata nan ba da daɗewa wasu jihohi, wasu gwamnoni za su dubi abin da aka yi a nan, su kuma ba wai dole sai sun yi irin wannan ba 100% ba. Za ka dubi yanayin wurinka, ka dubi aljihunka, kuma ka ga wani irin mutane ne a can. Ka ga nan da mun yi maganar cewa wani bala'i na ibtila'in tashin tashina da ya same su. Amma ka ga can yanzu, alal misali, ba sai ka yi wasu mutum dabba ba, ba sai ka ba shi akuya ba. Abin da ke buƙata a yi sa masa muhalli da asibitoci da makaranta da kuma uwa uba a samar da ciyawa na zamani a zamanance wanda za a koya musu. Mu ɗin nan muna nan a kan bakanmu, za mu koyar da makiyayan nan da kuma duk wani matashin da yake son ya shiga sana'an noman ciyawa na zamani, inda za a samar da dabbobi abin da za a ci rani da damuna. Kuma wa'annan wuraren a tabbatar cewa idan an samar da irin wannan wuraren, an samo jami'an tsaro wanda za su taimaka musu. Kuma jami'an tsaro na tabbata maka ina sai wata 1, wata 2, wata 10, kaga su ma da kansu za su iya kula da kayansu. Yanzu fa duk duniyan nan ba abinci bai da na biyu. A duk duniya, komai matsayinka, komai talaucinka, in dai ka samu dama za ka ci abinci. To in dai ana harkan abinci ne, kuma za ka ga yanzu mu ɗin nan a nan, tun da aka kafa wannan ma'aikatan, mun samu mutane da suka zo suka tuntuɓe mu akan cewa suna so su yi harkan hulɗan sarrafa nama daga nan a kai musu ƙasashensu. Kuma ba wai nan kusa ba, wurare da yawa suka mana waya, suka rubuto mana, suka ce ga abin da suke so. To ashe in dai wannan kasuwan ta samu ta karɓu a kasuwan duniya, inda ake neman nama daga nan Najeriya, inda ake neman abubuwa da wasu fatu da sauransu daga Najeriya, ai ba wanda zai ce, in dai yana mallaki hankalinsa, ya ce gashi nan yanzu ana sarrafa nama an wadace mu nan cikin gida, kuma ana sarrafa fatu wanda ake kaiwa can ƙasashen waje, kuma ga matasa sun samu aikin yi, kuma an samu cin gaba, an yanke talauci, an samu aikin yi, ba yadda mutum zai ce kuma wannan abun a daina yin sa. Ashe fa wannan tattalin arziki ne wanda mu kuma a ganin mu ya kamata mu raba ƙafa. Maimakon duk mu dogara muna kallon ɗanyen mai na fetur, ya kamata ɗaya na can, ɗaya kuma ƙafan na nan, mu samu kuɗin shiga daga ƙasashen waje bayan ita man fetur. Wato alal misali a nan, ko da man fetur nan da shekara 50 zuwa 100, a ce man fetur ɗinmu ya ƙare, mun samu madafa mai kyau, mai inganci, wanda kuma za mu ringa bunƙasa shi har a samu a ci ciyar da ƙasa gaba.